Assalamu alaikum. Wato an turo min bidiyo daban-daban, kuma an yi ta tambaya a yadda ake son ne ƙarin bayani akan me yasa har yanzu ƙasar Burkina Faso ta ƙi sakan ma Najeriya jirgi da kuma sojojinta guda 11, duk da an samu rahoto daga manyan kafafen yaɗa labarai na cewa wato an saki jirgin, kuma tuni ma jirgin ta baro Burkina Faso, wanda ke manyan kafafen labarai sun ɗau wannan rahoton. To, abin da ya faru shine wato an samu wannan wato development din inda wato an ba da go ahead wato jirgin ya tafi da kuma an saki wannan. To amma daga baya kuma aka kara counter order inda aka turo da hukumance aka ce ba a gama bincike ba, sai an ma wannan jirgi da mutane bincike na kwakwam. To a inda aka ci gaba da wannan bincike na kwakwam din, a inda daga wannan lokaci ne ita kuma Najeriya ta buɗe diplomatic channel, a inda ta fara ganawa da shi shugaban ƙasar Burkina Faso kai tsaye. To wannan diplomatic channel kenan. Akwai maganganu da suka riƙa fitowa, cece kuce daban-daban. A wasu suna cewa an baga tsoro ba Najeriya ta shiga ta karɓo mana, tana da ƙarfi. Wasu kuma suna cewa akwai sanata ma a Najeriya wanda yake cewa Najeriya ta yi amfani da ƙarfin soja ta je ta kuɓutar da wannan sojojin guda 11, kamar yadda ita ƙasar Isra'il ta yi a Operation Thunderbolt, wato 90 Minutes at Entebbe, a inda ta je ta kuɓutar da Isra'ilawa wanda Idi Amin ya yi garkuwa da su a ƙasarsa a wani lokaci, inda suka tashi wannan Operation Thunderbolt da 90 Minutes at Entebbe. Me yasa Najeriya ba za ta yi haka ba? A ta bakin wani sanata. A nan kuma akwai wanda suka cewa Najeriya ta isa ta je ta karɓa mana. So wannan ba abu ba ne wanda yake yana buƙatar military solution. Wannan it's not every conflict that requires military solution. Some conflicts require diplomatic follow diplomatic means to resolve them. To wato ma'ana kenan wasu rigingimu na duniya dole ne ka bi wato ta kafar diplomasiya wajen resolving ɗinsu. A conflict resolution, a hayaniya, rigingimun duniya, step na farko shine a engaging diplomatic means, diplomatic channels a resolve. Duk duniya haka ake yi, ba afkawa ake da yaƙi kawai nan da nan ba, sai an yi amfani da diplomatic channel kafin ake wato ɗauka military solution. Military solution is the last option da ake amfani da shi. Ko yaƙin duniya na farko ai an fara da diplomatic means ne tsakanin Russia da Germany. Yaƙin duniya na farko, a inda wato wannan diplomasiyar bai aiki ba, inda aka fara yaƙi tsakanin Russia da Germany a First World War, wanda takaddama ne kunno kai tsakanin Austro-Hungary da Serbia da sauransu. Haka yaƙin duniya biyu, haka duk rigingimin duniya ai sai an bi diplomatic channel. Wasu matsalolin ana solving ɗinsu through diplomatic channel, ba ma sai an kai ga military option ba. Wanda yake mun ga abubuwa da suka faru a baya, wanda a nan Najeriya mun gani a 2014 Rasha, Najeriya ta taɓa detaining ɗin jirgin Rasha a 2014 a Aminu Kano Airport na Kano, wanda ke masu bibiya shi yasa nake yawan faɗi a riƙa bibiyan tarihi, a riƙa bibiyan history. A nan ne za ka fahimci wani abu da ke faruwa yanzu, za ka fahimta duk abin da ya faru yake faruwa yanzu ya faru da can. So wannan abu da wanda ba su sani ba ne, wanda kuma ba kawai sun wato gasu nan ne masu shaci faɗe ba, abin facts ba abin shi yasa nake yawan gaya muku akan facts, bin kwakwam don ka gano sahihancin abu. Wanda ke a lokacin na Rasha akwai jirgi da aka kama a airport, shi ma emergency landing, kamar yadda wannan abu ya faru wanda ya faru a Burkina Faso. Shi ma cargo plane ne A124, shi kuma na Nigeria C130 ne na Burkina Faso. Shi kuma na Rasha wanda aka detaining, duk da alakar Nigeria da Rasha, amma sai da aka yi wannan dan Burkina Faso ta detaining jirgin for inspection, for security clearance, wannan ba matsala ba, haka abin yake. Sannan kuma ku sani fa, duk jirgin da ta samu matsala, ko da jirgin soja ne ko da jirgin civilian ne, in ta samu matsala a sama, to the nearest place take zuwa. So wannan question da ake cewa me ya kawo ta bin hanyar Burkina Faso, duk bata taso ba. Za a duba, shi pilot zai duba wani wuri ne da nearest, mafi kusanci, zai je landing. Kai, akwai doka ma da ta ce ma idan ka ga za ku salwanta gaba ɗaya, kawai ku landing, ba ma sai an ba ku clearance ba. Akwai wannan doka. Akwai dalili uku da yasa jirage suke saukan gaggawa. Akwai na farko dalilin, akwai forced landing, akwai precautionary landing, akwai ditching. Forced landing shine in kaga gaba ɗaya za ku salwanta kawai, ko da authorization ko ba authorization za ka sauka. A precautionary landing, za ka kira ƙasar ka ce to gashi jirgin mu kaza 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 kaza. Akwai ditching. Ditching gaba ɗaya ma shi in ba wajen sauka ma sai ƙasa, sai akan ruwa, shine kawai zai a kundin bala a sauka akan ruwa. An sha irin wannan. So wannan abubuwa da suke faruwa kenan, wanda ke a wannan abu da ya faru tsakanin Najeriya da Burkina Faso ya sa cece kuce kamar duniya za ta tashi.
A inda ana ta kira kira, wannan su ce kaza, wannan su ce, duk ba wannan bai taso ba. Kuma wasu har da cewa wai ita ƙasar Burkina Faso zuƙo jirgi ta yi, zuƙo jirgin Najeriya ta yi daga sama, wai ta amfani da wata na'ura. Duk duniya ba mai na'urar zuƙo jirgi. Kawai wajen da za a iya zuƙo jirgi a duk duniya shine a Bermuda Triangle, wanda ke har yanzu masana kimiyya ba san me a nan gurin ba. A wani tekun Atlantika ake da Bermuda Triangle. Duk jirgin da ya gitta za a zuƙo shi. Da akwai dalili biyu ko uku ne kawai da za a iya sa jirgi ya sauko ƙasa: ko ka harbo jirgin da missile, ko ka tashi jiragen ku su je su tarbi jirgin, su tare jirgin, su mai su indicator mai ya sauka, ko kuma da laser beam, ko kuma electromagnetic pulse. Ba inda ake zuƙo jirgi, wannan duk ƙarya ne. Sannan kuma wai an ce ita ƙasar Portugal ta ce ƙarya ne, duk babu wannan labarin. Idan kuka bibiya duk gaba ɗaya, ku checking ku gani, sai labari ne fito a Facebook, ya fito a Instagram. Duk na shaga muku labarin Facebook da Instagram, mutum yana iya ƙirƙirar labari da kansa saboda kowa ya zama ɗan jarida. Za a ce kaza kaza, ka kafa kyamara kaza, babu. So in kana so ka tabbatar da sahihancin labarin, ka bincike a wata kafa aka labarin ya fito. To wannan abu da ya faru kenan, wanda yake ya kamata mutane su riƙa fahimtar yadda abubuwa suke. Akwai alaƙa mai ƙarfi tsakanin Najeriya da Burkina Faso, banda lokacin da aka samu matsalar wato wannan division ɗin da AES da ECOWAS, inda aka samu mulkin sojoji a wannan ƙasashe guda uku, da Niger da Mali da Burkina Faso, wanda yake Najeriya ta taka rawa wajen kawo zaman lafiya a wannan ƙasashe guda uku. Najeriya ta amfani da kuɗinta, sojojinta wajen kawo lafiya a wannan, amma lokacin da aka kawo mulki wannan mulkin sojan, suka kuma ware, suka fice daga ECOWAS, a nan ne aka fara samu wannan matsala. Shi yasa ita ma Burkina Faso take matsa ta ga mai Najeriya, mai jirgin Najeriya biyo ta wurin, amma kuma ga Najeriya sun ba da dalilansu wanda yake ya kamata zuwa, wanda yake kamar yadda aka yi detaining jirgin Rasha, a cikin awa 20 aka saki jirgin ya tafiyarsa. Kwanan nan akwai jirgi na ƙasar Birtaniya da aka yi detaining. Kwanan nan akwai jirgi na ƙasar Birtaniya a F-35 Lightning, wannan jirgi hatsabibin jirgi wanda sun tafi atisayi, shi ma ya samu matsala inda ya forcing aka yi landing a ƙasar India, inda India ta riƙe ta detain, ita ma ta yi checking. Dama haka ake kai checking, ka duba kwana ɗaya, kwana 2, kwana 3, bayan ka gama clearing, ka tabbatar da abubuwa, sai ka saki jirgin. Haka suka yi, suka saki wani jirgin ƙasar Birtaniya ɗin da ta yi landing. Wannan jirgi ma na yaƙi ne, amma kuma atisaye ake, an tabbatar atisaye yake, ƙasar Birtaniya ta saki wani jirgin ya tafiya. Ga wanda na ga muku na Rasha da ke kayan ma yaƙi ya ɗibo, amma da yake kayan yaƙi ya ɗibo daga Central Africa zai tafi wato Chadi, inda shi ma ya samu in-flight problem kamar yadda Najeriya ta samu matsala a Burkina Faso. Shine dira a Kano a Najeriya, wanda aka yi checking aka ga kayan yin wanda za a kai Chadi da kuma aka tabbatar clear, aka saki jirgi ya tafiya. So wannan ba wani abu ba ne, yana faruwa. Jirgin Rasha an taɓa detain ɗinta America, daga baya aka sake ta. Jirgin America an taɓa detain ɗinta Rasha, daga baya aka sake sa, suka tafiya su. Wannan babu matsala. Kawai da suna cewa wai ai Najeriya ba ta isa ba, kaza kaza kaza, in Rasha tana bayan Burkina Faso. To wanda ba su san tarihi ba kenan. Ai alaƙar Rasha da Najeriya ya fi alaƙar Rasha da Burkina Faso. Ana da alaƙa na kusan shekara 25 da a wannan shekarar aka yi bikin cika shekara 65 da alaƙa tsakanin Najeriya da Rasha. 65 aka yi bikin wannan shekarar 2025, aka yi wannan biki din na musamman da Rasha da America. Akwai defense pact wanda ake cewa da MTCA, wato Military Technical Commission Agreement tsakanin Najeriya da Rasha, wanda ke wannan commission, wannan agreement tun 1960 ake da wannan agreement din. Aka sabunta wannan agreement din a 2021, aka sabunta shi wannan agreement din. Yaushe Rasha da Burkina Faso suka haɗu? Kwanan nan ne, a lokacin da France ta fice daga Burkina Faso, kwanan nan ne. So in ma kuna magana wai to ma menene su wannan manyan ƙasashen ma sun dan kana da alaka da su, kana ga za su zo su kare ka, za su yi maka wani abu. Ga Iran ba tana da mu alaka sosai da Rasha, amma da ta yi faɗa da Israel ta zo, saboda ita Rasha tana da alaka da Israel kuma tana da alaka da Iran, so ba za ta shiga ba. Haka wannan idan tana da alaka da Burkina Faso da Najeriya, ba za ta shiga ba. Wannan kawai. Kuma zancen wai Najeriya a cikin awoyi kaɗan za su iya wato taking military action akan, amma wannan ba shine solution din ba, saboda ba za ma ka comparing ƙarfin sojan Najeriya da a Najeriya. Ita ce ta uku a duk Afirka ƙarfin soja, ita ce kuma ta ɗaya a West Africa, ita ce kuma ta 31 a duk duniya. Tana da ƙarfin soja, tana da ƙarfin ruwa, tana da ƙarfin air force, tana da ƙarfin sama, tana da ba inda ba ta da ƙarfi. So wannan ba ma shine solution din ba. Ya kamata a fahimta, diplomacy shine solution din.